Majalisar Kula da Tattalin Arzikin Ƙasa a Najeriya ta sanar da wasu sabbin matakai da gwamnati za ta ɗauka domin samar wa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa sanadin wahalhalun janye tallafin man fetur. Majalisar ta sanar da matakan ne a ƙarƙashin taron wata-wata da ta yi a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jingine batun raba kuɗin tallafi na naira 8,000 ga gidajen talakawa miliyan 12 a faɗin ƙasar na tsawon watanni 6. Jingine batun tallafin na naira 8,000 ya biyo bayan suka shirin da al'umma suka yi bayan amincewa da yin hakan da shugaban ya samu daga majalisar dokokin ƙasar. Mataki na farko da gwamnatin ta ce za ta ɗauka shine fitar da abinci daga rumbunan ƙasar domin rabawa al'umma. A cewar bayanin, gwamnatin jihohi za su raba abinci ne akan farashi daidai da na hukumar agajin gaggawa ta NEMA. Baya ga wannan, za kuma raba takin zamani ga manoma domin tallafawa wajen bunƙasa harkokin noma domin samar da wadataccen abinci ga al'umman ƙasar. Taron ya bayar da umarnin cewa kowace jiha ta tsara yadda za ta samar wa jama'ar ta sauƙi, ko dai ta hanyar raba tallafin kuɗi ko kuma ta hanyar da ta fi dacewa. Hakanan an buƙaci jihohi su yi amfani da bayanan da suke da shi na al'ummarsu da ke cikin talauci a maimakon bayanan da ake da shi na gwamnatin tarayya. Haka ma an amince da baiwa ma'aikatan gwamnati tallafin kuɗi akan albashinsu har zuwa tsawon wata 6. Sannan kowace jiha ta tabbatar ta biya ma'aikatanta da 'yan fensho dukkan basussuka da suke bi. Waɗannan, inji majalisar, za a aiwatar da su ne ta hanyar amfani da raran kuɗi da gwamnati za ta samu saboda janye tallafin man fetur da kuma daidaita harkar canjin kuɗi. Taron ya kuma amince da samar da motocin bus-bus waɗanda za su taimaka wajen harkokin sufuri a faɗin ƙasar. Motocin za su kasance masu amfani da lantarki, inda gwamnati za ta samar da wuraren cajin motocin a wurare daban-daban. Sufuri na daga cikin ɓangare da lamarin cire tallafin man fetur ya shafa, inda farashin tafiye-tafiye ya yi tashin goron zabi tun bayan janye tallafin man fetur. Bayanai na cewa da dama daga cikin al'ummar Najeriya sun jingine ababen hawansu, wasu kuma sun rage tafiye-tafiye saboda tsadan kuɗin mota. Bugu da ƙari, taron ya amince da aiwatar da wani tsari na sauya makamashi da ababen hawa suka fi amfani da su daga man fetur wanda ya yi tsada yanzu zuwa wani nau'i na gas da ake kira da CNG a taƙaice, wanda Najeriya take da shi mai tarin yawa kuma ke da arha. Da fatan za ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu.